إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما يفعل من قدم من سفر أو أراده في رمضان. أو أراده، الكناية راجعة إلى ماذا؟ إلى السفر. أو أراد السفر في رمضان. قال حدثني يحيى عن مالك. Yace babin da ya zo na bayanin me mutum zai yi in tafiya ta kama shi cikin azumi, ko kuwa a'a ya tafi cikin azumi zai dawo gida, zai la'akari da lokacin da yake gida tafiya ta kama shi zai tafiya ɗin nan, matafiyi an ba shi izini ya sha azumi ya rama, alaisa kazalik? To ya tafiya ta kama shi bai tafi ba har alfijiri yake ya fito, lokacin ya waje ba kan shi mai, amma kuma matafiyi ne, zai iya cin abinci kafin ya fara tafiyan ko sai ya fara tafiyar? Sai me? Sai a ba shi cikin wannan. Eh, mutum zai matafi zai tafiya, kafin ya fara tafiyan an yi sallar asuba, ba an fara azumi ba, to zai iya cin abinci gida sa'an nan ya fita ya kama hanya ya je airport ko ya shiga mota ya tafi. Sai ya kama hanya. Eh?
Zai iya fara in ya kwana da niyyar tafiya.
Ma ma'ana au ala safari?
Yana kan tafiya, sai yana kan tafiya, ba gida ba, bai fara tafiya ba, bai zama matafiya. Za a yi rasuwa, idan aka yi rasuwa ba zai tafi kuma ya karya.
قال حدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب كان إذا كان في سفر في رمضان فعلم أنه داخل المدينة من أول يومه دخل وهو صائم. Yace Sayyidina Umar ya kasance yana tafiya a cikin watan azumi, ya san cewa wannan yau zan koma gida, amma zan shiga gida, annahu dakhilun almadinata min awwal yawmihi, zai shigo gari bayan alfijir ya keto, to sai ya shiga gari da azumi, sai ya dawo gida da azumi kenan ko? Ma'ana abin da ake kenan, kai tafiya kana Abuja, zaka zo Kano, ka san zaka shigo Kano kafin shan ruwa, ko ka san zaka shigo Kano an fara azumi, ma'ana bayan sallar asuba kenan. Yace sai ka ɗauko azumin ka shigo gida lafiya lafiya. Ko kuwa a'a za ka yi tafiya, baka fara tafiyar ba har aka yi sallan asuba, ma'ana azumi ya fara kenan ko? To kai kuma tabbas ka shirya za ka yi tafiya, za ka iya cin abinci ka kama hanya ka tafiya, ko sai ka kama hanya ka kai hanya tukun ka ci abinci? Malamai suka ce za ka iya cin abincinka kana gida. Akwai risala karama da Shehu Nasiruddin Albani ya yi fi jawazi iftar saim kabla safarihi. An fahimta? Eh, ba ku san wa'annan ba ne tukunna. Qala Malikun, Imamu Malik ya ce, man kana fi safarin, wanda yake matafi, fa'alima annahu dakhilun ala ahlihi min awwal yawmihi, shi san cewa zan dawo gida farkon rana. Yaushe ne farkon rana? Bayan alfijir ya keto. Amma in aka ce kafin alfijir ya keto, sai a ce ƙarshen dare kenan. An fahimta? Wata la'alahu alfajiru qabla an yadkhula, alfijir ya keto kafin ya shiga rin, dakhala wa huwa sa'imun, sai ya shigo gida, ya zo gida alhalin kasancewa yana cikin azumi. Saboda me? Saboda kafin ya shigo gidan matafiyi ne aiko. To amma ai an ba mutum izini zai iya sha albashin ya rama. Alaysa kazalik? Qala Yahya qala Malik wa idza arada an yakhruja fi ramadana, in mutum zai tafiya a cikin watan azumi, fatala lahu al-fajr wa huwa bi ardihi, Sai alfijir ya keto kafin ya fita, yana gida ko yana gari, kafin ya fara tafiya, qabla an yakhruja, kafin ya bar gida ko ya bar gari, fa innahu yasumu dhalika al-yawm, aka ce zai azumci wannan ranar, bai ba shi da izinin ya ci abinci sai in ya fito ya yi tafiya. To akwai na dalilai da nasoshi da suka ba da izinin haka fi jawazi iftar sa'im qabla khuruj, qabla safarihi. Akwai risala da Sheikh Nasiruddin Albani ya tabbata, aka tabbatar da haka. Qala Malik fi ar-rajuli yaqdimu fi safarihi wa huwa muftir. Imam Malik sai ka wata matsala kuma mai wahala, ya ce mutum matafiyi ne, sai ya dawo yana tafiya, an ba shi izini ya sha azumi ko ba ba shi ba? Sai rannan bai azumi ba, sai ya dawo gida da azahar ko la'asar kafin rana ta faɗi, sai kuma ya tarar da matarsa, ita kuma tana haila, ai ba za ta yi azumi ba, amma ta tsarkaka da azahar ko la'asar ko 12 ta tsarkaka, ba azumi kanta. Shi kuma ya shigo gida ba azumi kan shi, ya ce zai iya saduwa da ita. Wamra'atuhu muftiratun hina tahurat min haidha fi ramadana anna li zawjiha an yusibaha in sha'a. Ma'ana ya dawo daga tafiya, a cikin tafiyan ya sha azumin, ya zo gida ba azumi a kan shi, ya tarar da matarsa ita ma ba azumi a kanta, ko ba ta da lafiya, ko ita ma ta yi tafiya ta dawo, ko kuwa ta tsarkaka daga jinin haila, ba azumi a kanta daga 12 ko azahar kafin ko la'asar kafin rana ta faɗi, su duka ba wanda ke da azumi a kan shi, ya ce za su yi saduwa ba komai. To in suna cikin tafiya ne su duka kuma suka sha azumin fa, za su iya ko ba za su iya ba? Za su iya, za su iya. Su duka suna ba su da lafiya, suka farfado kafin rana, kafin rana azumi, za su iya saduwa da juna. Saboda me? Saboda hurmatu saum, alfarman azumin yana farawa ne daga me? Tulu'ul fajr. A lokacin shari'a ta ba su izini, tunda shari'a ta ba su izini su ci abinci, duk abin da za a yi za su iya, ya halatta su yi. Saboda me? Suna azumi ne? Ba sa azumi. Kamar wanda ya ce in mutum ya iso gida da shauran rana ya kame bakin shi, aka ce me amfanin kama bakin? Ba shi da amfani, tun da ya iso gida baya azumi. Ga Imam Malik ya ce zai iya saduwa da matar shi ma, balle cin abinci. Eh, me ya amfani ya kame bakin? Ko mutum ya zo ya musulunta, kafin ya zo kamar ƙarfe 9 ko 10 da safe, shi ya musulunta, da shi aka fara azumi, azumi ya waje ba kan shi lokacin da alfijir, to sai a ce wai kame bakin shi zuwa faduwar rana. To me amfanin kame bakin? Sai ya ci abin shi, sai ya ci abincinsa, sai duk abin da ya halatta masa yayi. An fahimta? Eh, a'a, sai hujja ya ce zai rama. Me yasa zai rama? Eh, yaushe musulunta? Kafin a yi kiran as-salatu ko bayan sallah asuba? A lokacin da azumi ya wajaba a kan mutane, ya wajaba a kansa? Bai wajaba a kan shi ba, bai wajaba a kan shi ba, shi yasa ba sai ya rama ba. Ba haka ba ne ba? Babu kaffarati man aftara fi ramadana. Malikiya duk da tsananinsu, ai an gafata wanda Imam Malik ya bayar. To Maliki ce wannan hadisan da za mu karanta za su fito mana da wata matsala da ta wahal da Malikiya ko malamai baki ɗaya. Wani ya zo ya sha azumi, aka ce kafara. To sai suka ce duk shan azumi da kai da gangan sai kai kafara. Malamai suka ce a'a, kafara sai jima'i kada ake ma kafara. An fahimta? Da aka ce Imamu Malik, mun karanta wancan sati, mutum zai iya sumbantar matarsa yana azumi, ko tana azumi ko yana azumi, azumi bai karye ba. Suka ce amma sai in zai iya kiyaye kansa. In zai iya kiyaye kansa, to in ba zai kiyaye kansa, in ba zai iya kiyaye kansa ba, ba ya haramta gare shi ba ne. Saddu zara'i shine ake cewa babu saddu zari'a. In ba zai iya kiyaye kanshi ba, Ya rungumi matarsa da rana, ko ya sumbanci bakinta, ko ya sumbance ta, ko ya rungume ta, ko ya shafi jikinta, ko menene da menene, sai ya kasa haƙuri, sai ya sadu da ita. To wannan kasa haƙuri da ya sadu da ita, saboda kar a kai nan sai aka haram, aka ce mishi kada ya yi. Shine min babi saddi zari'a. Saboda Malikiya suka ce in mutum ya fitar da mazi na karya azumi, mani na karya azumi, kaza na karya azumi. Shekaru 30 kullum aka zo makaranta, ɗalibai, student, ɗalibai zo, to malam gashi duk Malikiya, ɗalibai Malikiya suna shan wahala. Ya je university, an hadu aji ɗaya maza da mata, duk wacce za ta je aji sai ta kure akwatu, ba haka ba ne ba, ta ci kwalliya, yana kallon ta sai fitar da maziyi. Kullum azumin shi ya karye, sai ran da ba za a je makaranta ba, kullum azumin shi ya karye. Aka ce a fitar da mazi, in ya kalle ta ya fitar da mazi, ko ya rungume matarsa, ko ya rungume ta ya fitar da mazi, azumin shi bai karye ba. Fitar da mazi baya karya azumi. An fahimta? Har Malikiya ma sun ce maniyi ma fitar da maniyi baya karya azumi. Amma aka ce in kai da gangan ka fitar, da a ce fitar da maniyin kaɗai ke karya azumi, suka ce in mutum ya yi bacci da rana ya yi mafarki, in ya yi mafarki ya fitar da maniyi, suka ce me? Aka ce me? Azumin shi ranar zai ci gaba da azumin shi. Da a ce fitar da maniyin kaɗai ke karya azumi, da shi ma azumin shi ya karye kenan. An fahimta? Babu kaffarati man aftara fi Ramadan. Babin da ya zo na wanda ya sha da gangan me ke kan shi, ya ce kaffara, ya ce babu kaffarati man aftara fi Ramadan. Qala haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Humayd bin Abd الرحمن ibn Auf an Abi Huraira anna rajulan aftara fi Ramadan, anna rajulan aftara. Wai mai kenan? Wani mutum yayi mai ya sha azumi, to ba su nuna me yayi har azumi ya karye ba. Aftara, to wannan kalmar aftara din ina ya fassara shi ya sadu da matarsa. To shi yasa aka ce sai mutum ya sadu da matarsa shine azumi da gangan. To mantuwa ne fa? Eh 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 to bai sai me? To za mu zo. Aftara fi Ramadana, wani mutum ya karya azuminsa a cikin watan azumi. Fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yukaffira bi itqi raqabati. Sai manzo Allah ce yayi kaffara, ya yanta wuyayi. Aw siyami shahrayn mutatabi'aini, ko azumin wata biyu jere, aw it'ami 60 miskinan, ko ya ciyar da miskinai 60. Faƙala, sai ce la ajidu, ya ce ba zan iya yin kowane ɗaya a cikin waɗannan ba, ba ni da wuyaye da zan yanta, ba zan iya yin azumin kwana 60 ba, kwana 30 ma na kasa haƙuri. Faƙala la ajidu. Fa'utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi araqi tamrin, sai aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dabino. Faqala khudh hadha fatasaddaq bihi, ya ce ka ɗauki wannan dabino, dabino kuma abinci ne fa a wajensu, ka ɗauki wannan ka je ka ciyar, ka bayar sadaka. Faqala, sai ce ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ma ahadun ahwaja minni, ya ce ai duk Madinan nan ba wanda ya kai ni bukatan wannan abincin da aka ce na je na bayar, ni ma gidanmu muna bukatan wannan abincin. Fadhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hatta badat anyabuhu, sai manzo Allah ya dariya. Thumma qala kulhu, ya ce je ka ku ci a gidanku. Sallallahu alaihi wasallama. Da a ce da malamai da kowa ana bin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da shi kenan al'amura duk sun yi, da sun zo mana a cikin sauƙi, ya da addini sai zamo cikin sauƙi. To amma matsala ta rikice, kowa son zuciyarsa yake bi, kowa son zuciyarsa yake bi. To wannan riwayan da ce aftara rajulun, wani mutum ya karya azuminsa da me? Abinci ya ci, ruwa ya sha, Saboda karya azumi abu nawa ake karyawa? Abu uku ne. Dukhul, ya ci abinci ya sa cikin shi, ko ilaj, ko ya sadu da matarsa, ko khuruju damil haid, ko haila shi ya fito. Ba suke karya azumi ba, abubuwan da ke karya azumi kenan. Wani mutum ya karya azuminsa, ba a ce me ya karya azumin ba. To wannan akan wannan Malikiya, duk wanda ya karya azuminsa da gangan, ruwa ya sha, abinci ya ci, sai yayi kaza, sai yayi kaza, sai yayi kaza. To shi matsalar ta yi wahala kaɗan. An fahimta? To shine ake fassara wannan hadisin da hadisin da zai zo bayan. Hadisin da zai zo bayan wannan ya bayyana me ya karya azumin, me aka yi har azumin ya karye. An fahimta? Wannan mutlaqi ne aftara, wannan kuma muqayyad ne al-iftaru bil jima'. Wa yuhmalu al-mutlaq mahma wujida ala alladhi bil wasf minhu qayyida.
Karamakallahu. Misali, ita wannan kafarar da ya ta hada da matarsa kenan.
Sai me?
Ta hada da matarsa.
Matar wai sai ta yi kafara.
Hada matar kenan, hada matarsa.
A wannan aka ce aftara, ba a ce ya sadu da matarsa ba, ko abinci ya ci ko sha, yanzu ba abin da ya kawo mace nan. Aftara, ma ma'ana aftara? Ya karya azuminsa. Da me? Abinci ya ci, ruwa ya sha, ba a kai nan ba tukunna ko? قال وحدثني عن مالك عن عطاء بن عبد الله الخراساني عن سعيد بن المسيب أنه قال، سعيد بن المسيب جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يضرب نحره. جاء أعرابي، فاعل جاء كينكو، إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم غاية كينو، يضرب نحوه، نحره، حالة كونه يضرب نحره. Wani balarabin karkara ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana dukan kirjinsa. Asabtu ahli, na sadu da iyalina, wa ana sa'imun, alhalin kasancewa ina azumi, fi Ramadana, a cikin watan azumi. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, manzon Allah bai tambaye shi da gangan kai ko mantuwa kai ko me ya faru ne, ya aka yi, ya aka yi, sai ce mishi, hal tastati'u an tu'tika raqabatan? Wannan gatan yayi masa yawa, zaka iya gata kenan kuma ko mutum yayi wannan in ya zo maka yanzu tsawa za duk sai an dake shi ma. Sai maza ce zaka iya yan tauyayi? Faqala la, ya ce a'a. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga nan ya daga kuma ya ce, hal tastati'u an tuhdiya badana? Zaka iya ka bayar da rakumi badana? Qala la, ya ce a'a. Qala fajlis, sai ce zauna. Sallallahu alaihi wasallam, zauna. Kalman da kai la ilaha illallah tana da daraja, ta shige a wulaƙanta ka, ba a wulaƙanta da dan adam. Zauna, sai zauna. Faƙuti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi araqi tamrin, shaka kwandon dabino. Faƙala, sai manzo Allah ce, khudh hadha fatasaddaq bihi, ɗaukaka je ka ciyar, ka fara ka kenan. Faƙala ma ahadun ahwaja minni, ya ce ai ba wanda ya fi ni bukatan wannan abincin, ni ma ba ni da abinci. Faƙala kulhu, sai manzo Allah ce je kaka ci. Wa sum yawman makana ma asabta, wa sum yawman makana ma asabta, kai azumin kwana ɗaya ramuwan abin da kai. An fahimta? To za mu dawo a hankali. Akwai mas'ala usuliya, tanqihul manat wa tahqiqul manat, tanqihu manat al-hukm wa tahqiqu manat al-hukm. Jaa a'rabiyyun, al-a'rabiy la dakhala lahu fi al-hukm, ولو جاء حضري الحكم واحد، أليس كذلك؟ إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لا دخل له ولو جاء إلى أي عالم مفتي الحكم لا يتغير. يضرب نحره، ضرب النحر لا دخل له في الحكم، ولو يمسح نحره الحكم لا يتغير. وينتف شعره، ينتف شعره ولو يرجل شعره أو يدحن شعره لا دخل لهذا في الحكم. ويقول هلكت أو هلك الأبعد، قوله هلكت لا دخل له في الحكم، ولو قال حييت ما لا يتغير الحكم، أليس كذلك؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم وما ذاك؟ Wannan abu da kake daga me faru? Sai ce asabtu ahli, alaysa kadhalik? To tanqihu manatil hukumi kenan. Kasancewar shi balarabin kauye ne ya zo, ba shi da alaka da hukunci, ko da balarabin ko da dan birni ne, hukunci ɗaya ne. Yana dukan kirjinsa, yana figa, ko da duk waɗannan ba su da alaka. Shi ne ake cewa tanqihu manatal hukum. Duk abin da ba shi da alaka cikin zartar da wannan hukunci cire shi ake yi. To sai a zo tahqiqul manat. Tahqiqul manat menene? Ma huwa manatu hadha al-hukm? Ai tanqihul manat, duk abin da ba shi da alaka da hukuncin an cire shi. To sai kuma za a yi tahqiqul manat. Menene tahqiqul manat? Me yasa aka ce yayi wannan azumin ko yayi wannan, ya biya wannan abin? Ya sadu da matarsa da rana, to hukunci ake aiki da shi. Duk wanda ya sadu da matarsa da rana da gangan, hukuncin su ɗaya ne. Balarabin kauye ne, mutumin birni ne, fari ne ko baki ne, ya zo yana dariya ne ko ya zo yana kuka ne, ya zo yana dukan jikinsa ne ko yana shafan jikinsa ne, ya zo yana fisge gashinsa ne ko yana taji gashinsa ne, duk waɗannan ba su da alaka da hukunci. Manatul hukum shine ya sadu da matarsa da rana a watan azumi. هذا معناه تحقيق المنات وتنقيه المنات. مفهوم؟ To wannan hadisi na farko, aftara rajulun, to shi yasa malikiya suka tafi, za mu karanta insha Allah. Qala malik, qala ata'un, fa sa'altu Sa'id ibn al-Musayyib kam fi dhalika al-araq min at-tamri. Sai na tambayi Sa'id ibn al-Musayyib wannan mazubin dabinon da ke ciki zai kai nawa? Fa qala ma baina 15 sa'an ila 20, ya ce zai yi kaman sa'i 15 ko 20. Qala malik, Imam Malik ya ce samitu ahlal ilmi yaquluna, ya ce na ji malamai. Imam Malik ya ce na ji malamai, lalle wayannan malaman sun isa malamai. Laysa ala man aftara yawman fi qada'i ramadana bi isabati ahlihi naharan aw ghairi zalika al-kaffaratu allati tuzkaru fi ar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik sai shigo da wata mas'ala kuma, ya ce in mutum azumin shekari ai zai rama ko? In mutum ya sha azumi zai rama ko? To ramuwar da zai yi ɗin nan zai jera su ne ko kuwa a ramuwa za ka iya bambanta? Azumi ana yi ne ba sha, sai ka sha azumi kwana 10 ka zo za ka rama, dole ne ka kama sai ka yi kwana 10 ko za ka yi ta yi kana tsallakewa, za ka ta yi kana tsallakewa ko? Fi man asaba ahlahu naharan fi Ramadan wa inna ma alai, wai in mutum yana qada'i bayan azumi, an ce ya shi azumi kwana 60 ba sha, sai zo yana cikin azumi kwana 60 ɗin nan kuma sai sadu da matarsa, shi ma sai ya azumi kwana 60. Ya ce a ba abin da ake ciki kenan ba. Wannan darajar watan azumi ne, watan azumi ke da wannan darajar. Amma in kana kafara ba cikin watan azumi ba ne, sai ka sha wannan, sai ka sha kafara, wannan saduwan kuma zai haifar ma da wani kwana 60, ga kwana 60, ga kwana 60, ga kwana 60. Fi man asaba ahlahu nahara fi Ramadan wa inna ma alayhi qada'u dhalika al-yawm. Qala Malik wa hadha ahabbu ma sami'tu fihi ilayya. Imam Malik ya ce wannan shine abin da na fi so cikin abubuwan da na ji. An fahimci abin da Malik ke faɗa? Mutum ya sha azumin watan Ramadana, sai ya zo Shawwal ko Zulkada yana biya, ba azumi ba ne ba?
Ramuwan da kake yi kuma da rana sai ka sadu da matarka kuma a cikin ramuwan da kake yi. Wannan azumi 60 kuma ya kama ka koko a'a ramawa za ka yi? Eh, ɗaya za a yi. Wannan alfarman kwana 60 ɗin cikin watan azumi ne. An fahimta? Babu ma ja'a fi hijamati sa'imi. Duk sa'an da zaka ji Malikiya sun ce duk wanda ya kare azumi sai kaza, ja'a aftara rajulun, shikenan. To kuma malamai suka ce aftara rajulun din mutlaq, ai an kayyaje shi da ya sadu da iyalansa. To shi suka ce abin da zai sa kai ka fara kwana 60 shine mutum ya sadu da matarsa, amma ya sha azumi da gangan da gangan ya ci abinci da rana, ramawa zai yi istighfari. An fahimta? Babu ma ja'a fi hijamati sa'im, babin da ya zo na bayanin mai azumi yayi ƙaho. Qala haddathani Yahya an Malik an Nafi'in an Abdullah bin Umara annahu kana yahtajimu wa huwa sa'im. Abdullah dan Umar yana ƙaho alhalin kasancewarsa kuma yana azumi. Ya halatta kenan ko bai halatta ba? Qala thumma taraka zalika ba'du, sa'an nan kuma ya zo ya daina yin ƙaho a cikin yana azumi. Fa kana idza sama lam yahtajim hatta yuftira, sai kasance in dai ya azumi to ba zai ƙaho ba har sai in ya sha ruwa, sai in ya sha ruwa. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab anna Sa'd ibn Abi Waqqas wa Abdullah ibn Umar kana yahtajimani wa huma sa'imani. Abdullah dan Umar da Sa'd ibn Abi Waqqas suna yin ƙaho alhalin kasancewar suna azumi. Qala wa haddathani an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi annahu kana yahtajimu wa huwa sa'imun. Ya kasance yana azumi, yana ƙaho alhalin kasancewarsa yana azumi. Thumma la yuftiru, sa'an nan baya karya wannan azumi. Qala wa ma ra'aytu ihtajama qattu illa wa huwa sa'im. Yace ban taba ganin sa yayi ƙaho ba sai yana azumi. Qala Malikun la tukrahu al, Imam Malik zai fatawa kenan. La tukrahu al-hijamatu lis-sa'imi, ya ce ba komai yasa ake ce ma mai azumi kada ya ƙaho ba, ba wai ya haramta ba ne ko kahon zai karya azumi ba ne, illa khashyata min an yad'ufa walau la zalika lam tukra. Ai abin da ake masa gudu, yana azumi kuma yayi ƙaho, za a ji cice da jininsa ne, ai sai samu rauni ya kasa cika sa azumin, sai karya azumin. Abin da yasa ake masa gudu kenan. Amma in zai yi kahonsa ba tare da yayi rauni ba, azumin sa lafiya lafiya, ya ce ba a hana ba. Walau anna rajulan ihtajama fi ramadana, Imam Malik ya ce da mutum zai yi ƙaho a cikin watan azumi, thumma salima min an yuftira, sannan ya gama kahonsa lafiya lafiya, bai yi rauni ba, bai ji bai sha wahala ba, ya cika sa azumin sa lafiya lafiya, lam ara alaihi shay'a, ya ce ai ba laifi. Wa lam amurhu bil qada lidhalika al-yawm alladhi ihtajama fihi. Imam Malik ya ce ai ba laifi, ba zan ce mishi ya rama ranan da ya ƙaho a cikin ba. Li'anna al-hijamata innama tukrahu lis-sa'imi limawdi'i at-taghrir bis-siyam. Yace abin da yasa aka karhanta ƙaho ga mai azumi, saboda kar ya saka azuminsa a cikin kasada, ka cikin wahala, a cikin kokonto, yana azumi ya je ya ƙaho, ana gama kahon kuma ya samu rauni, to ai dole zai karya azumin kenan. Abin da yasa aka hana shi kenan. Famani tajama wa salima min an yuftira, duk wanda ya ƙaho ya gama lafiya bai karya azuminsa ba, hatta yumsiya, har ya lokacin shan ruwa kai, fala ara alaihi shay'a, ya ce ai ba komai. Walaysa alaihi qada'u zalika al-yawm. A wajen Imamu Malik ba sai ya rama wannan ranan ba. A wajen a fatawar Imamu Malik ƙaho baya karya azumi ke. An fahimta? Babu siyami yawmi Ashura, babin da ya zo na bayanin azumin ranar Ashura. قال حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت، نانا عائشة ما تم الله صلى الله عليه وسلم أور مؤمنة تشي، كان يوم عاشوراء يوما تصومه قريش في الجاهلية. Yace ranar Ashura rana ce da Qurayshawa ke azumtanta a cikin jahiliya. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumuhu fil jahiliya. Yace manzon Allah shi ma yana azumtar ranar Ashura a lokacin jahiliya. Falamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Da manzon Allah ya iso Madina, samahu, sai azumin Ashura ɗin, wa amara bi siyamihi, ya ce ayi azumin Ashura ɗin. Falamma furida Ramadan, da aka farlanta, aka wajabta azumin watan Ramadana, kana huwa al-farida, sai Ramadana, azumin watan Ramadana ya zamo shine farilla, Ashura ya zamo nafila, wanda ya ga dama yayi, wanda bai ba babu laifi. Wa turika yawmu Ashura, aka bar sallan Ashura, azumin Ashura. Faman sha'a samahu wa man sha'a tarakahu, wanda ya ga dama ya azumin Ashura, wanda bai ga dama ba kada yayi. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أنه سمع معاوية بن أبي سفيان يوم عاشوراء عام حج. Yace yaji Muawiyatu Ibnu Abi Sufyan, Muawiyatu Ibnu Abi Sufyan suna cikin manyan sahabbai da matsaloli suka fito a hannunsu. Muawiyatu ibn Abi Sufyan yana a ina ya zauna? A Sham, ƙasar Rumawa kenan. Ya zo Umar ya ce, yaya za ka zo kaza kaza kaza? Ya ce a'a, Rumawa ne, in ba mu yi wannan abubuwa ba shi su rena da mu. Mutum ya je karatu Saudiya ko ƙasashen Lara, ya zo cikin Kano kona sai ta sa jallabiya doguwa da ɗan abin na ba zai dace ba, sai ya sa babban riga shi ma. An fahimta? Zai ce a wannan Rumawa ne, haka suke, sai manya-manya in muka zo suka gamu haka haka sai su rena da mu, saboda ya kware a cikin mulki. Ya akwai wani mutum da ya ce shi ba zai Mu'awiya mubaya'a ba, bai yadda da khalifa ba. Ka yadda khalifa ne mana, amirul mu'minin, ya ce ba zai ce amirul mu'minin ba. Sai Mu'awiya ya ce ku taho da shi. Aka taho da shi. Ai ka san da ana wa ghallaqatil abwab, abwab ne ko? Kafin ka je ka ga sarki sai an tsallake tsoro, sai an tsallake ƙofa, a tsallake ƙofa, a tsallake ƙofa. Ya shiga yana jira ya ga Muawiya, aka tsallake ƙofa ta farko. An yi an yadda amirul mu'minin fa yake faɗa. Aka tsallake ƙofa ta farko, ina yake? Aka ce tukunna. Aka tsallake na biyu, aka tsallake na uku, sai da aka yi nesa aka je, yana shiga ya ga mulki, sai rikici ce assalamu alaika ya Rasulallah. Wanda aka ce amirul mu'minin ya ce a'a, kaga ya rikice ya ce assalamu alaika ya Rasulallah. To haka ake in kana so abu ya kurjini, shi yasa zaka shiga sarakuna, zaka shiga fada. Wane ne yafi kusa da sarki? A'a, a'a, ba sallama ba dai. A'a, shamaki. To sai ga shamaki an ɗauke shi garuji, kuma ya sa riguna manya-manya, kowa ya gan shi sai ya ji shakka. To da shi haka ake kambama waje, ake gyara waje. Ba haka ba ne ba? Kana ganin shamaki kai da kanka ka san mulkin ba a wasa, ba da wasa ake yi ba. Amma aka yi abubuwa aka sake su komai sai ga za a rena da abin. Haka sai na wani ce ya Mu'awiya, ya za ka yi? Ce ya Halifa, waɗannan Rumawa ne, abin da suka saba kenan. In ba haka ga suka ga mai za su rena da mu, in suka rena da mu shi kenan kuma ba abin da za mu yi. An fahimta? Duk inda ka yi kana dawowa can ƙasar Saudiya, ƙasashen jallabiya za a sa da gutura da menene da menene, shi kenan kowane malami. Sai ka dawo Kano ko Sokoto ko menene da menene kuma sai a ganka da wannan kankanin karamar rigar jallabiya. Sai me? Sai ga zama zan barkwai kenan haka. Zai abin nan? Ba kwarjini. Ba kwarjini. Abin da ake so kai ma ka dinka riga mai hannu ka rataya, ka rataya. Shi kenan. Ko da fara ce, ko da ba ta da komai, ko da ba surfani ba komai, babban riga kai ma ka rataya, kai ma ka rataya. Duk abin da bai saba ma shari'a ba zai taimaka ma addini, to shine maslaha kenan, inda maslaha ta. An fahimta? Ai kowa ya san maslaha ai ko? Yanzu rayuwar duniya duk ta ginu ne kan me? Duk wanda ya ce ma yana yin abu akan aqida yanzu ƙarya yake. Abin da ya saura yana tafiya kan aqida kadai shine sunna.
Ita ma sunnan yanzu an soma gurbata ta, maslaha tana shiga ciki. Eh, mutane sun fara sa matsayi son zuciya da son kaza da son kaza, sai su ɗauki sunan sunna su sarkafa. Duk wani abin da ka sani yanzu ya zama maslaha. Za a shekara 20, 40, 50 ba shiri, wannan na kaza, wannan na kaza, da maslaha ta zo a haɗe sai me? Ba don Allah aka haɗe ba, saboda maslaha ce. Duk ƙasashen duniya duka, har ƙasashen Turawa, kowa maslaha yake bi, tattalin arziki. Inda ya ga maslaha shi ke. Za ka ga 'yan siyasa, kowa maslaha yake bi. Shekara 100 yana cikin siyasa, da ya ga tab sai tsallaka ya koma can saboda maslaha. Duk wanda ya ce yana yi don aƙida ko kiyaye, surutu ne dai kawai. Abin da ya samu tsawon rai yake tafiya kan aƙida ita ce shine sunna. Ita kanta sunna yanzu son zuciya ya shiga a ciki, an ɗauke ta ana neman duniya, ana neman girma, ana neman kaza, ana neman kaza, ana neman kaza. An fahimta? To shi sa sai ka yi hankali, koman ka ya tafi kan turba, koman ka ya tafi kan aqida. In ba haka ba wallahi zaka zama suna ne kawai, suna ne kawai. Kowa yana yi ne don maslaha. Maslaha kuma wata shige kuɗi, mukami, kuɗi, mukami su ne maslahan da ake yi, ake a wannan da suke. Kafin suna ta zo ta yadu ta menene, kowa ya san kowa na kafirta kowa, kowa ba yarda da kowa ba. Da suna ta zo suka ga ai maslaha sai an haɗe, sai me? To haɗewa da aka yi a zuci aka haɗe ko a baki? Har ana da kasa ba shiri tsakanin, har ana da kasa ƙasashen Turawa guda biyu manya-manyan duniya ɗin nan ba za su taba haɗuwa ba, kowa bai yarda da kowa ba, amma dole kowa kuma na shakkan kowa, kowa na shakkan kowa. Shi yasa ka samu ka zauna lafiya. Da ɗaya za ta kaɗaita da ƙarfi ba za ka zauna lafiya ba. Tana shakkan waccan, wancan ita ma tana shakkan wancan. Tun wannan ya mallaka, wannan ma ya mallaka, in na sake zai sake, duniya sai ta tashi. Dama kuka tada duniya, ku ne kuka tanaji duniya, ba ku da gida sai duniya. Eh, dama mai tallan gishiri shine shike. Aka ce a fada ruwa mai tallan yalo murna zai, amma mai tallan gishiri fa zai hasara. Ba haka ba ne ba? Ku ne kuka tara duniya, banda ita ba ku da abin da kuka sani, ita kuke bautatawa, kuma kuka mallaki, kowa ya mallaki abin da in ya sako nashi duniya za ta kama wuta. Wane na da shi, wane na da shi, ina shakkan shi, yana shakka ta. To sai duniya ta zauna haka nan lafiya. Duk rayuwa da haka ake tafiya, sai an samu balance ko, to sai a samu lafiya, zaman lafiya. Kowa maslaha yake bi yanzu, wai aqida, addini, menene da menene, an tashi kan wannan tintin tintin. Shedan ya ɗauke mutane akan wannan, amma ba za ka sani ba sai kana tunane, kana bincike, kana kallon al'amurra da ta mahangan addini, to shine za ka san cewa al'umma ta kauce hanya, al'umma za ta halaka, Allah ya kiyaye. An fahimta? Kowa maslaha yake bi, maslaha kuma kuɗi, mukami, mulki.
سمع معاوية.
حدثنا
سمع معاوية.
باب معاوية كان أنه سمع معاوية ابن أبي سفيان يوم عاشوراء، رانا عاشوراء، عام حج، وهو على المنبر، يا هو منبري، يقول ينا فتشوا: يا أهل المدينة، يا كومتان المدينة، أين علماؤكم؟ Ina malamanku? سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لهذا اليوم، na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa ma wannan ranar Ashura, ranar Ashura, wa lam yuktab alaikum siyamuhu. Naji manzon Allah na ce wannan suna ranar Ashura Amma kuma ba a wajabta muku azumin Ashura ba. Wa ana sa'imun, amma ni ina azumi. Faman sha'a falyasum wa man sha'a falyuftir. Kun ga adalci ko? Ni ina azumi, wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama kuma ya sha. Ya kashe Usman dan Fodi ya ce shi ma bai kamata malami ya takura ma al'umma ba. Ka takura ma kanka, ka sauwaka ma al'umma. In kana so ka yi tsintsini, ka takura ma kanka, amma al'umma ka fada musu gaskiya, wannan abin ba wajibi ba ne, ni ne nake so nake yi. An fahimta? Saboda kowa ya san hukunci. Ba shi ne Muawiya ibn Abi Sufyan ya yi ba? Eh? Dama Muawiya ya san shi yana da matsaloli. An tuna kisan Sayyidina Ali ko? Eh. هذا ما هذا عليه أمير المؤمنين علي بن أبي طالب. Yace a mun yadda kai amirul mu'minin, yaushe za mu yake ka? Ali ibn Abi Talib, Muawiya ibn Abi Sufyan, haka zaka faɗa. Sai na Ali sai ce ashhadu an la ilaha illa wa anna Muhammadar rasulullah, saboda qissatul Hudaybiya. هذا ما ahad Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a'a, Muhammad ibn Abdullah. Sai na Ali ya ce ba zai share ba. Manzo Allah ya ce kai, ya ce a'a. Manzo Allah ya kama ya share, ya ce satu samu mithlaha fataqbal. Wata rana zaka zo ka hadu da wannan mas'alar ka yadda. Manzo Allah ya zamanin shi bar duniya, Sayyidina Bakar ya zamanin sai bar duniya, Sayyidina Usman Umar ya zamanin sai bar duniya, Sayyidina Usman ya zamanin sai bar duniya. Aka zo zamanin Sayyidina Aliyu. Dama da me aka fara zamanin Sayyidina Aliyu? Da rigima aka fara, da yake yake. To shine aka ce yanzu ana son a daina yaki al'umma ta. Aka ce an zo za a yi sulhu tsakanin wa Sayyidina Aliyu da Muawiyatu Ibnu Abi Sufyan. Sai aka ce a zo a rubuta yarjejeniya. Ce hadha ma ahada alaihi amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib amirul mu'minina. Shi Muawiya ce a kaifa da mun yadda kai amirul mu'minin ne, ya za mu yake ka? Ai ba za mu yake ka ba. Ka ce Ali ibn Abi Talib. To matsala kuma ta kai inda ta kai, an zubar da jini, ai barna. Sai ya tuna shekaru nawa kenan zamanin manzon Allah, shekara nawa daga sulhul Hudaybiya zuwa manzon Allah ya bar duniya. Sayyidina Abubakar shekara nawa yayi? Sayyidina Umar shekara nawa yayi? Sayyidina Usman shekara nawa yayi? Sayyidina duk wannan baki da ana yi shi, Sayyidina Ali ya tuna, yace tabbas Muhammadu bin Abdullahi manzon Allah ne. Wannan magana ya faɗi ta shekaru ana gashi yau abin ya faru. Lalle abin da manzon Allah ya faɗa haka yake kasance. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب أرسل إلى الحارث ابن هشام أن غدا يوم عاشوراء فصم وأمر أهلك أن يصوموا. Yace kaje ka ce gobe za a azumin Ashura, ka yi azumi, ka ce ma iyalanka su yi azumi, amma fa ba wajibi ba ne. Babu siyami yawmil fitri wal adha wad dahr. Wai mai kenan? Babin da ya zo na bayanin azumin ranar sallah, karamar sallah ko babban sallah, da kuma mutum ya yi azumin dahar, azumin Annabi Dawuda yana azumi yau ya yi azumi gobe ya sha. To mutum ya yi azumi tun daga ran da ya fara ba zai sha ba har shekara, ba shi da ranar da zai huta kenan. Shi ne mazala ce la sama man sama dahar, alaisa kazalik? To za mu gani menene hukunci kasancewa la sama man sama dahar kaza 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 kaza. Za mu ga fatawan Imamu Malik kenan insha Allah. Malamai suka ce ba za a yi azumi ranar karamar sallah da babban sallah ba, suka ce in an yi ma bai yi ba. Imam Abu Hanifa ya ce in an yi azumi ranar sallah azumi ya yi. قال حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن صيام يومين. Yace manzo Allah ya hana a yi azumin kwanaki guda biyu, ranaku guda biyu, yawmil fitri wa yawmil adha. Manzo Allah ya hana a yi azumin ranar karaman sallah da babban sallah, ya hana a yi azumi. To nahayu tahrimin aw nahayu tanzihin? Sai malamai suka ce nahayu tahrimin in kai ma bai yi ba. Imamu Abu Hanifa ya ce tanzihi in kai yayi. قال وحدثني عن مالك أنه سمع أهل العلم يقولون Imam Malik aka ce Imam Malik ya ce ya ji malamai suna faɗan cewa la ba'asa bi siyami dahari idza aftara al-ayyam allati naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an siyamiha. Wai ba laifi mutum yayi azumin dahar in ya huta ranar karamar sallah da babban sallah. To ai bai siyamu dahar ba kenan ko yayi? Eh, bai ba. Eh, to amma ai ala taghlib shekara kwana nawa ke ciki? Dari nawa? 365 ko 364. To ai kwana biyu ba za a ɗauke su lissafi ba a cikin ɗari. Mutum ya yi azumin kwana 364 ya bar kwana biyu, ai ba ƙaramin aiki ya ba. Eh, wa hiya ayyamu min la ba'sa bi siyami dahri idza aftara al-ayyam allati naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an siyamiha wa hiya ayyamu Mina. Kwanakin da manzo Allah ya hana ayi azumi a cikin su kwanakin Mina, ran sallah da me da kashi garin sallah da me kashi garin sallah. Aka ce ayyamu minan ayyamu aklin wa shurbin, haka manzon Allah ya faɗa. Wa yawmul adha da ranar karamar sallah, wa yawmul fitri da babban karamar sallah da babban sallah, fi ma balagana. Qala wa zalika ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika. Imam Malik ya ce abin da na fi so kenan cikin abin da na ji. To amma malamai sai ka ji an ce to ai manzon Allah ya hana, manzon Allah ya hana. Kai in ka ji ya manzon Allah zai hana baka ce ayi, ya manzon Allah zai umri da baka ce kar ayi, iya ilimin ka kenan. Sai ka ji wani babban malami ko Malik ko Imam Abu Hanifa ko Shafi ko da ya ce a'a kaza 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 kaza. To suna da ka'ida, ba saba manzon Allah suka yi ba, suna da ka'idoji. Nahyu tahrimin wa nahyu tanzihin. Shi kansa in ya fahimci nahyu tahrimin ne ai ba zai ce ai, sai fahimci ai wannan nahyu tanzihin ne. Saboda me? Saboda hujjan kaza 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 kaza. To a wajensa ba haramun ba ne in kai yayi kenan. Manzo amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza, balle lafazin amara alhamzatu wal mim war ra, amara amara da yi ya ci amaraka an taquma, ya ce ma qum. Akwai bambanci tsakanin su ko babu? Duk fil amarin ne ko? To sai ce a wannan umurnin ba na wajibta ba ne da aka ce ka yi ɗin nan ba an wajabta maka ba ne, abin da ya fi ne. A kan haka in ya fahimci haka sai ya fatawa da cewa ba wannan umarnin ba na lazimi ba, ba wajibi ba ne. Amur ijabin wa amur kaza. An mafhum? Babu nahi anil wisali fi siyam. Babin da ya zo na an hana yin ɗore a cikin azumi. In kai azumi, eh? In kai azumi rana ta faɗi sai ka sha ruwa, ba sai ka ce a'a ba zan sha ruwa ba har sai kuma gobe in ci gaba da azumi. Mutum zai iya? Eh? Eh? Me yasa yanzu ba zai yi ba? Yanayin me? Wani yanayi wannan rayuwa ta shiga ciki da babu ita? Eh? Rashin wadatar abin hannu dafa. Akwai me? Har yanzu akwai tausayi fa. La tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi mansura. Manzo Allah ce har alkhairu fiyya wa fi ummati ila yawmil qiyamah. Har yanzu akwai tausayi, har yanzu akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Sai ka ce to ai yayi karanci. Ba haka ba ne ba. Kasancewan abu yayi kaɗan zai hana samun shi. Kai ne baka san inda yake ba, ko kai ne baka yi. Kai ma kana cikin wanda ya kawo ma shari'a, ya kawo ma rayuwar rigima. Saboda me? Kai kana yi, mutum yana yi, haka ke.
An fahimta? Dama akwai ka'idoji na fahimtar wata magana kana faɗanta ka fassara kanka ne. Wata tambayan kana yin ta ka fassara gidanka ne. Dama ai haka yake tafiya. Idan kana yin magana sai a yi dariya a ce iya. A'a, in mutum yana yi zai ce babu? In kana yi zaka ce babu? Eh? Eh? Tun da aka kafa duniya fa ba taɓa zama wa abu ɗaya ba, duk kowa ya zama mutumin kirki ko duk kowa ya zama lalatacce ba. Tun da aka kafa duniya haka ake. Ko an taɓa samun kowa ya zama mutumin kirki? An taɓa samun kowa ya zama lalatacce? Ana kowanne ana samun shi. In kai kana yi, ai ba za ka ce ai wa'yansu ka ce ai ba a yi, ba a samu. Ba a samu ɗin nan ka fassara rayuwa da kai halinka kenan. An fahimta? Kada ka taɓa tsammani wai ka tambaya ka wallahi tallahi wata tambaya kana yi kana fassara, kana fallasa gidanka ne, kana fallasa kanka ne, kana fallasa kaza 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 ne. Shi yasa sai ka san yadda zaka fito da magana. An fahimta? Eh. Lokaci ya cika? Wai dukan ta isa ko? Za ana cikin magana sai ga zai mutum ya fushi, to ai yawansu matan ne kaza, ka ce matarka, karka ce. Duk sa'an da magana ta fito da fushi da zafi, akwai sako a ciki a ɓoye. Yaya aka yi? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.